الله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.
Allah ya kare mu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Alhamdulillah alladhi khalaqa as-samawati wal ardi wa ma bainahuma fi sittati ayamin thumma stawa 'alal arsh. Alhamdulillah الذي بعث في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Alhamdulillah, muna da godiya ga Allah subhanahu ta'ala mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa ya kaddare mu da ganin ainihin wato wannan rana, ranar Juma'a, inda muka taru a wannan masallaci na marigayi Buda Gumi. Muna addu'a Allah Ubangiji ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, da shi da sauran 'yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Idan namu lokaci ya na mutuwa, Allah Ubangiji ya muna arzikin cikawa da imani. Dattijan malamai da muka tare da su, uwayenmu, su shugaba da shugaban malamai, Allah ya kara muku lafiya. Wannan tarbiyya da kuke bamu, da mu da ku duka, Allah ya tabbatar da mu akan ta. Nagarkatattu sai ya ce to ba su shirka da Allah.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون.
Allah ya saka maka alheri. Magana ta farko sai Allah ya ce wayannan baya su ne wallazina, wayanda ba su bautar Allah tare da wani Allah, Allah kaɗai suke bauta ma. Maganar tauhidi, Allah shi kaɗai shine abin bauta, kuma ba sa kashe rayuwa sai da haƙƙi. Wani haƙƙi ne ke sa a kashe rayuwa? Me zai sa a kashe mutum? Su ne mutumin da ya kashe wani mutum da gangan, ga hujjoji ya kashe shi, yanzu hukuncinsa shine kitabun lahir qisas, shine shi ma za a kashe shi. Sai wa kuma?
Wanda ya aure.
Wanda ya yi aure ya yi zina. Kakkace a yanzu ai bai da aure, can na ya taɓa aure, yanzu bai da aure ya yi zina, me labari ne? Shi ma kashe za a yi. Ba wai sai in kana da mata ba, in dai ka taɓa aure, to yanzu ka tsallaka gina, ka hita wannan hurumin, kana cikin wanda za a kashewa. Mutumin da an hakama yana aikata irin aikin mutanen Annabi Ludu. Man wajadtumuhu, duk wanda an ka kama a jin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana aikata irin aikin mutanen Annabi Lut, Annabi ya ce ku kashe wanda yake yi da wanda an kai ma. Sai wa za a kashe? Wanda ya ridda, ya ba addini ne, an yi inviting ɗin shi dawo, shi dawo, ya ƙi dawowa, shi ma a wannan gaba ittifakan jini ne ya halatta. Amma wa zai kashe shi? Muna za mu kashe shi?
Wanda ya batanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a kashe, amma wa zai kashe shi? Muna za mu kashe shi? A hukuma. Kowa bai da izinin kashe wani sai hukuma, domin sa'ad da ka kashe wani, in ya samu dama ramawa zai, amma in alkali ya kashe shi, to ko alkalin ya yi ritaya ya je aiki, bai dawowa shi kashe alkali, saboda alkali ya zama ya zartar mai da hukunci. Me yasa? Saboda shi alkali doka ne, yana executive, yana zartar da hukunci. Duk wanda ba shi ba bai da hurumi na shi kashe rayuwar wani. Yanzu abubuwan da suke faruwa a Najeriya, tun daga nan Sokoto, ka shiga Kebbi, ka wuce Zamfara, Katsina, Kaduna, ba wani garin Allah da rana za ta hito ta faɗi face sai an kashe bayan Allah. Me yasa? Babu wata rana da za ta fito ta faɗi face daga nan Sokoto, Kebbi, Zamfara, Kaduna, Katsina, kullum ana kashewa, kuma mu ne ake kashewa musulmai. Wayanda suke wannan kisa din su sani can baya, ku sani masu kisan bayan Allah, can baya akwai wasu tantirai 'yan iska sun wuce, sun zama tarihi. Kuma ba can baya baya, nan kusa kusa akwai wanda aka ce Buharin Daji, ya dami mutanen Shinkafi, Zamfara State, ya dame su, amma a kaskance rayuwar ta ƙare. Yau ina so Abubakar Shekau, an mutu. Kuma wallahi za a je wurin Allah, kuma abin da za a tarar ba mai kyau ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce hisabi na farko, shari'a ta farko, inji mai Kitabul Kaba'ira ce, annabi ce shari'a ta farko da za a fare ita ce shari'ar jinai. Da an zo gaban Allah kiyama, yawma tubla sara'ir, shari'a ta farko da za a fara shine shari'ar jinai. Wane ya kashe wannan, zai mutum zai ja wanda ya kashe shi har gaban Allah, Allah tambaye shi me na masa ya kashe ni. Muna cikin haka 'yan ta'adda na ta kisan mu, 'yan ta'adda na ta kisan mu, har wasu garuruwa yanzu irin Illela da garuruwan da suke zagaye da Illela sun tashi tsaye. Allah ya saka mutanen Illela da alkhairi, da duk inda suka tashi tsaye sai kare kawunan su. Duk wanda adda kuɗi yau mun kai, duk wanda adda naira miliyan 5 bai kamata bai da bindiga ba. Jami'an tsaro ce mai ana kasa bindiga, su tambayo 'yan ta'adda ina sun kasa bindiga. Kuskure ne kana da kaddara ta naira miliyan 5 amma baka da bindiga hannunka. Kuskure ne. Ai Allah ne ya faɗi haka nan, ba ta'addanci na makarantawa ba. Allah ya kamata ka ba da aya.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم.
Sannan kuma
وآخرين من غيركم لا وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم.
Allah ya ce wa a'iddu lahum, mu yi tanadi domin su abokan gaba. Wanda ke iya sayan bindiga ya sayi bindiga, mai iya sayan adda ya sayi adda, mai iya sayan takobi ya sayi takobi, mai iya sayan komi kake iya saye ka sayi. Musulunci bai yadda mu zauna kara zube ba. Shi yasa malam, akwai wani bawan Allah, ina ga ko Gombe ne ko Bauchi, an yi hira da shi, mashin ɗin shi barayi sun ka shigo za su sace, yana hitowa sai hango suna dirowa daga kan kwanonsa. Me kuke so mashin? Ya ce wallahi ba dai mashin ba. Ya sara su sare shi sai da suka bashi kwance cikin jini, shi ma ya yi musu rauni, an ka ban mai mashin ɗin. Ya ce wallahi ba a hita da mashin ɗin sai in bayan babu rayuwa ta duk jiki ne yanka ne. Irin wannan musulminci ke so. An tsallaka gida wani aka ce za a sadu da iyali ne, ce wallahi babu wannan magana, kun dai ɗauki kuɗi, kun an shawayoyi, amma wallahi magana a sadu da iyali na gabana sai dai ku fara kashe ni. Shugaban su ya ce wannan mutumin criminal ne, mutahi. Dole an ka wuce an ka bar shi. A hanyar Jos kidnappers sun tare wani, an anshe komai, aka ce a shiga daji, ya ce a ni ban zuwa daji. Wallahi haka ya kamata. Ya ce wallahi bai zuwa daji. Aka yi aka yi, ya ce wallahi bai zuwa daji. Da aka yi shi daji a bugo ma yan uwa na aikin nafin ne, billahi lazi gara a buga ma yan uwa ne an kashe shi. A nan wurin suka sa bindiga suka halbe shi. Don me zai bi yan iska? Yanzu har ta bayyana hallewa ɗaya suke da waɗanda suke kamawa mata su lalata su, su yi ma ɗiya mata layi su 40, mace har ta dawo har abada an kaskanta rayuwarta. Kai jama'a, musulunci jarumai yake so. Kada ka bari wani shi ma walakanci. Rayuwar nan guda ɗaya ce, kowa kowa mutuwa zai yi.
Zarumta ake so, ka zama jarumi, kakka bari wani ya ma walakanci. Wallahi yi wani katabus, yi wani ƙoƙari. Wani malami ya taɓa ba mu labari a makaranta, ya ce an tare hanya, barayi, Malam Hamisu, aka tare hanya, guda ya ce ma guda kamata alarma, ya ce wallahi jarin nan da an anshe shi an gama da ni. Ce wallahi zan yi duk abin da zan yi in gaba an shi jarin nan ba. Ko da aka tsaya, guda ke da bindiga AK-47, saura da adda da komai, ya miƙa kuɗi, sai ya ɗaga hannu ya lallaɓu, ya mamaye mai bindiga, ya cira shi sama, ya buge ƙasa, bindiga ta yana shi ya nan wuri ya kicime. Allah ya kawo musu ɗauki. A nan an ka kama ɓarawon da adda bindiga, nan wurin an ka kashe ɓarawo guda kuma. Haka ake so, amma an danna maka mari ka juya an sake marin ka, wawa sauna sa kayan ka mota. Duk wanda ya mare ka, ka mare shi. A nan Sokoto Salma wani ya yi one way da mashin, sai wani ma'aikaci ya tare shi, ce ya kaya one way? Ya ce Allah ofisa a yi haƙuri, wallahi kuskure ne, ga lungu mana. Kawai sai ofisa ya danna mai mari, ya tashi tsaye daɗa dibin ofisa danna mai mari, sai da hulata ta faɗi. Ya ce duk Najeriya babu uban da ya ce ka mare ni. In wata gare ka an mashin ɗina a je a min tara in biya, amma huskata annabi ya hana. Su ne jarumai. Ana cikin haka sai ga shekaran jiya an kai hari, 'yan uwa masu maulidi. Ni ce 'yan uwa, 'yan uwanmu na me ya haɗa mu da su? La ilaha illallah. Duk wata matsala, duk wata matsala ka aje ta, muna cikin da'irar la ilaha illallah tare da su. Har yanzu ana kiyasta ba a san iya abin da an haka shi ba. Akar makalla ana hira da wani, in kana da imani sai ka hawaye. Mai dan dan mida ya ce mai to yanzu ina iyalin naka, suna asibiti? Ce ai su shida ne, duk sun mutu. Ɗiya shidda, ɗauki an gama wa'azin nan ka koma gida, ɗiyanka duk shidda ka ce an kashe su, ya za ka je a rayuwarka? Wani ya ce su a familin su mutum 34 sun ka ƙirga gawaki an kashe. Bom ya jeho musu. Yanzu wannan bom ɗin da aka jeho, an jeho na farko, bayan mintuna kaɗan, minti 20 zuwa 15, kuma an ka sake halba wani. An ko da aka jeho na farko, sauran mutane sun yi an gaya su zo su ba da gudunmuwa a yi rescuing, kuma an ka sake halba wani. Sojoji sun ce kuskure ne sun kai. Yanzu wannan bai kamata ba mu ji tun shekaran jiya shugaban ƙasa ya danna musu ritaya karhi da yaji, duk sun yi resign, sun aje aiki. Me ya amfani chief of defense, chief of army staff, minister na defense? Me ya amfani ne? Duk sun ci amanar mu, Allah shi isa mana gare su. Wani mataki an ka ɗauka? Duk wa magana gada malaman mu ke yi, tun magana gada shugabanni ke, magana banza ce. Ba da sati guda magana ta wuce, an kashe banza. Diya banza, diya ƙarya za a biya naira 200,000, 300,000, tun daga shugaban ƙasa har ƙasa. Duk wanda adda hannu na wannan al'amari da duk wanda adda hannu na a ɗauki mataki gurin kada haka ya sake faruwa, ya ƙi ɗauka, an haƙƙale sojojin suna musulunci da musulmai kisan kiyashi, Allah ka isa mana gare su. Sun ce wannan jirgi kuskure ya yi. Muna roƙonka ya Allah ka sa jirgin nan ya kuskure ya faɗa gidajensu. Abun akwai ban haushi. Wato malam, mu ma muna hitafa, muna zuwa wa'azukka, mun taru a ƙauyuka muna wa'azi a jihar Bando a kashe mu, duk haka za a ƙara da mu haushi kenan fa. Yanzu ya kai da kaji jirgi liƙa da gudu fi sabilillahi. Kai yan maulidi fa hitowa suke a wanke a yi anko. Wani malami ya ce a sa ma balan-balan ga kayan sauti. Yanzu ya za ka haɗa wa'yan nan da criminals, bandits, ka ce wai criminals ne? Rayuwar duk karewa za ta, duk za a mutu, daga shugaban ƙasa, shugaban sojoji sama, sojojin ƙasa, sojojin ruwa, minista na defense babba da ƙarami, da duk wanda adda hannu ga harkar tsaro. Za mu tafi gaban Allah, za mu tashi gaban Allah ranar da babu wanda ka iya wa kowa komai. Za mu haɗu wurin Allah. Wallahi wa'annan jina ne ba za su tafi gaban za ba. Allah ya rubuta ya aje, you are coming and you must come. Allah na duk rayuwar guda ce. Wa'annan ba sun tafi ba, wallahi su ma manyan matafiya za su yi. Wani mataki aka ɗauka a ce wai za a ba da diya? Malam, yanzu da Allah nawa ne diya a shari'a? Miliyan 100 da nawa? A kan makalla nawa? Kusan naira miliyan 229. Billahi lazi in ka rantsi da Allah ba mutum guda da za a ba naira miliyan 5 ba kai ka fara ba. Diyan Najeriya 500,000 ake bayarwa, 200,000, 300,000, shikenan. Da buhun gumi. Akwai bidiyo da ke yawo da hotuna, in ya inganta mataimakin shugaban kasa ya tafi, idan ya inganta, in ba editing ba ne, ana ba su wasu kuɗi ma waɗanda saman gadon asibiti ba su wuce naira 10,000 ko 20 ba. Yanzu waɗannan mutane suna son mu, su nuna mana tausayi.
Wannan shine Muslim Muslim ɗin da mun ka zaɓa, mun ka hito, mun ka zaɓe su don su kare mutuncin mu, su kare addinin mu. Amma al'ummar mu aka ce ita ce kaskantattar al'umma, ga mu da yawa, yawan ya zama na banza, kuma an yi shiru an ƙyale su. Akwai punishment guda biyar da Allah ya tanada gobe kiyama. Kuma wallahi kiyaman nan kamar ta zo, tun annabi na raye ana saukar da wahayi. Allah ce innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qarib. Kiyama za ta tsaya, kamar ta tsaya ne. To in mun tafi kiyama, duk wanda adda hannu wurin kisan wani, ko wanda ya kashe wani, ko wanda ka ba da gudunmuwa ko wace iri ce ka taimaka wurin kisa, akwai tanadi da Allah ya maka na azaba. Ba mu Allah ramma.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها.
Ya isa. Allah ya ce wa mai yaqtul mu'minan, duk wanda ya kashe wani mumini musulmi guda muta'ammidan da gangan, Allah ya ce to a faɗa masa sakamakonsa shine wutar jahannama, kuma zai dawwama cikinta. Rayuwar duniya kwana nawa ne ake yi? Daɗin rayuwar kwana nawa ne ake yi? Ga babana can jiya muna zaune muna hira, an ka ce a kirawo mai arake, sai ni ce a ɗiba mai harko harko arake, sai ce mala ai ban da haure, ban iya shan arake. Duk sai ba da tausayi ce ai kai ma ga kananta yana an kayo. Rayuwar kwana nawa ake, daɗin minti nawa ake jin daɗin? Duk mutuwa za a yi. Yanzu aka sai da wannan rayuwar, ka aminta da haka ka je lahira ka dawwama cikin azabar Allah? Sai ya ce menene kuma?
وغضب الله عليه ولعنه.
Allah ya ce hushin Allah ya tabbata bayan punishment, azaba da za a yi, kashi da za a basuwa, bala'i na wutar jahannama. Annabi ya ba da labari a farfajiyar kiyama za a zo da wutar jahannama, mala'iku na janta tana fisgewa, tana hushi, sai ta ɗibo kasonta. Allah ya ce to bayan wannan akwai hushi na Allah ga duk masu irin wannan hali na kisan bayan Allah. Ya ce menene kuma?
وغضب الله عليه ولعنه.
Allah ya ce kuma Allah ya ɗebe musu albarka. Allah, duk wanda adda hannu ga kisan bayan Allah a Najeriya, kowane ne, Allah ka san shi, Allah ka ɗebe mai albarka.
Amin.
Wannan amin bata shiga ba wallahi. Allah, duk wanda adda hannu da kisan bayan Allah a Najeriya, kowane ne, Allah ka san shi, Allah ka ɗebe mai albarka. Allah ka isan muna gare shi. Allah, duk abin da ya kaso Allah kada ka bashi. Allah, wannan azaba da hushi da la'ana ka ɗanɗana musu su tun nan duniya ya Allah. Sai ya ce menene?
وأعد له عذابا عظيما.
An yi ta shugaban munafukan Allah kenan, Abdullahi bin Salul, da an ka zo malam lokacin da an kawa na Aisha kazahin zina, sai waɗannan mutane da Hamna da Hassan bin Sabit da Mista, sai an ka ce a yi musu bulala. Amma shi wallazi tawalla kibrahu, wanda ya kiri maganar, kashin bayan maganar, Allah ya ce a ban mishi, sai an zo lahira ni zan bashi kashi, za a sa mala'iku su yi mai punishment. Allah Ubangiji ka tsananta wa waɗannan masu kashe mu ya Allah.
Amin.
Allah ka kama su ta inda ba su iya kubcewa. Akwai ban haushi, mutanen Najeriya an fito an zaɓe ku, an yi muku ruwan ƙuri'a, amma rayuwar mu ba za ku iya karewa ba. Ga malance yana ba da labari inda an ka hito da ruwa, su waɗanga masu mulkin mu yanzu sun yi rayuwa cikin jin daɗi, sun yi karatu kyauta. Ana cewa can daure Malam Jabir makaranta ɗalibai har allowances aka ba su, a ba su abinci mai kyawu, wai in an ba da hutu a boarding schools a ba su kuɗaɗen transportation na komawa garuruwansu. Johnny, na tuna ma akaramakallah, malam ya ci Johnny Money, amma yanzu ga yanan mu gaba ɗaya kowa uba ne yake ci wahala. Eh mana akaramakallah, kowa wahala, babu wani wuri inda zaka taba daɗi na hitowa Najeriya. Haka za a ci gaba da rayuwa. Ga malam yanzu na tuna mai memory 40 years back ya ce Johnny Money kowane ɗalibi sai an bashi. Ƙauye ne muna iya kaiwa mu 10,000. Yanzu ƙauye taro ya yi wuya hake nan. Ni yanzu malam da za a yi wa'azi, shugaba ya kira ni to akwai wa'azi Sokoto North, kuma akwai shi wani ƙauye a Kurdula. Ka gane ko? Na fi son na can ƙauyen domin ina ganin zan fi samun lada can. Haka nan ne malam Filaure, in muka gama wa'azi ƙauyuka, kana iya tafiya muna cikin mota kila daga nan zuwa nisan Arkilla, sai mu ga wasu lokacin nan suke komawa, sun baro garuruwa daga nesa sun zo sauraron littafin Allah. Yanzu ya ba ƙauye wanda a ƙauye ke son sauraron wa'azi ya samu natsuwa ya zauna a mai wa'azi a karantar da shi tauhidi, bayan ana jihoban ana kashe mu? This is not the first time. Ba shine na farko ba, ba shine na biyu ba, ba shine na uku ba. Haka za a ci gaba da rayuwa ya ku bayan Allah. To don Allah, abu na ƙarshe da nake kira shine mu yi tarayya wurin addu'a.
Mu yi addu'a, mu kai ƙara wurin Allah, wallahi Allah zai saurare mu. Allah mai biyan buƙata ne. Annabi ya ce cikin mutane akwai wanda da zai rantsuwa da Allah, da Allah ya barantar da shi. So don Allah mu miƙe mu yi addu'a cewa Allah ya maidan mana da zaman lafiya, Allah ya shirye mana da shugabanninmu. Duk wanda yake lalatacce, gurbatacce cikinsu, Allah kai muna maganin su. Wayannan addu'o'i a sallolin mu na dare mu tashi mu yi su. Rayuwar yanzu ta kai bata da daɗi, ba daɗi. Wahalhalu sun yi ma jama'a yawa, ga yunwa. Yanzu Malam Hamid shekaran da yake cewa wai dussa ta kwai da kwai yanzu ita ake rabawa ana dambu cikin gidaje ana ci. Wannan bala'i na za mu je da shi? Bala'i ya yi yawa, ga talauci, asibitotukanmu babu magani. Haka za mu ci gaba da rayuwa? Kuma su shugabanni da an zaɓa kwana biyu ga ana sharholiya. Muna nan aka ce za a sai ma shugaban ƙasa jirgin ruwa. Nawa ne aka barista? Nawa ne na shaƙatawa? Ina ganin getting to 5 billion naira. Amma ga 'yan Najeriya ana wahala, ana mutuwa. Allah Ubangiji ka tausaya muna, Allah ka shiga lamarin mu baki ɗaya. Garuruwan mu duk inda muke fama da tsaro, matsaloli na tsaro, Allah Ubangiji ka amintar da mu. 'Yan ta'addan nan Allah ka san su, Allah ka san maɓoye su, Allah ka san masu ɗaukar nauyin su, dukkanin su.